Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani bawan Allah ne yake tambaya cewar maganin kumburin maraina. A da kamar akwai wani ɗan nama-nama ko kuma ƙuraje a ciki. Babu shakka matsalar kumburin maraina ya kasu kala daban-daban. Akwai wanda ya kasance kumburi ne suke yi, wanda wato wani abu yake ɗan saukowa kamar kitse-kitse yana rufe ainihin ‘'ya'yan maraina ɗin, wato kamar irin wannan na ɓangaren wato hannun haguna. Akwai wanda kuma jijiyoyin marainan ne suke murɗewa, waɗanda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarawa maraina girma. Wani sun murɗe har sun bayyana a bayyane a murɗen suke, kamar irin wannan na ɓangaren hannun dama kenan. Akwai wanda kuma ba wai kumburi suka yi ba, tunda aka halicce shi a haka yake, wato maraina ɗayan ya fi ɗaya girma. Amma sabida yana jin ana cewa ciwon sanyi yakan sa marainan mutum ɗaya ya fi ɗaya girma, sai ya riƙa ganin kamar matsala ne. Maganar gaskiya, in har tun da ka tashi a haka ka samu kanka, hakan ba a kallon sa a matsayin wato matsala. Amma idan daga baya abin ya faru, to shine tabbacin matsala ce ta haddasa faruwar hakan. Idan ana son a magance matsaloli masu alaƙa da kumburin maraina cikin sauƙi, ko irin wannan wanda ka ce da kamar ɗan nama-nama ne a ciki, in dai har ba ya kasance hainiya ba ne ba, ma'ana ba gwaiwa ba ne ba, yanda za a magance matsalar. Abin da ya sa na ce gwaiwa, sabida wani lokacin in za ta fara, takan fara kamar daga wani ɗan ƙurji ko kuma kamar wani ɗan hanji ne ya ɗan sauko ciki, haka sai ya riƙa kumbura yana girma yana tara ruwa. To wannan shine yanda take farawa. So sabida haka, in har ba ita bace ba, hanyar da za a magance matsalar shine za a nemi wani tsiro daga cikin tsirran da Allah ya albarkace mu da shi wanda ake kira da suna bagayi. Bagayi. In aka samu bagayi, sai a samo sassaƙin dabino, ma'ana iccen dabino, kun san shi ba ɓawo yake kamar sauran itace ba. Wannan harze-harzar ta jikinsa sai a yanko ko kuma a sassaƙo shi. In aka sassaƙo shi, sai a haɗa da wannan bagayi wanda na faɗa. Sannan kuma sai a nemi, wato akwai wata ciyawa na nan da ake kira da suna ɗaɗɗori. Ɗaɗɗori za ku ga tana yin ‘ya'ya haka, wato kamar ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ba kuma ɗaɗɗoya ba, ɗaɗɗori sunanta. Sai a haɗa waɗannan abubuwa guda uku waje ɗaya. In dai an tambaya a wajen masu maganin gargajiya, insha Allahu sun san ɗaɗɗori, ba shi da wahalar samu. Don mafi yawa mutanen ka ce magani kaza, in mutum bai san shi ba sai ya ce ai babu, ko kuma bai san yadda za a yi ba. In baka san abu ba, kawai ka tambaya a wajen masu magani. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda uku waje ɗaya, sai a riƙa tafasawa da ƴar jar kanwa kaɗan, ana shan maganin safe da yamma, safe da yamma. Idan kuma har ya kasance irin wannan na ɓangaren daman ne mai murɗewar jijiyoyi, to bayan an haɗa maganin ana sha, sai kuma a samo wato bagaruwa, sassaƙinta da ganyenta da ‘ya'yanta, amma ‘ya'yan ya zama kaɗan ba da yawa ba, sai a tafasa shi. In an tafasa, sai a riƙa ɗan zama a kai. In mutum yana da jiki ta yadda ba zai iya shiga cikin wani abu ya zauna ba, sai a sa a buta, sai a ɗan riƙa gaggasa marainan da shi, ana yin kamar tsarki sau ɗaya a kowace rana. In Allah ya yarda, za a samu sauƙi a rabu da matsalar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.